Jama'a masu kallon mu da sauraron mu, barkanmu da sake saduwa a wannan fili a cikin wannan shiri na ciwon ƴa mace. Ciwon ƴa mace, kamar yadda kuka sani, yana taɓo ɓangarori da dama waɗanda suka shafi mata. A yau a cikin shirin muna tare da
Minafa Yusuf.
Malama Fatima, assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Ya sanyi?
Alhamdulillah, malama.
Masha Allah. Yau a cikin shirin za mu taɓo wani ɓangare ne wanda ya shafa 'yan mata. 'Yan mata, idan aka ce 'yan mata, ma'ana ana nufin yaran da suka taso sun kai aure amma ba su riga suka yi aure ba, sun isa aure kenan ba su yi aure ba. To, abubuwan da suke faruwa kusan a yanzu, za ki ga cewa mace ta kai munzalin aure, ta isa auren, amma kuma duk wanda ya zo wani lokaci da niyyar yayi auren, sai ki ga ba shi take so ba. Ma'ana bai zo da abubuwan da take so ta aure shi da shi ba. Sai ki ga an zo an samu matsala. Yawancin 'yan matan yanzu sun fi karkata ga abin duniya, ba wanda zai riƙe su tsakani da Allah. Duk wanda ya zo ba shi da wannan abun hannun, abun duniyan, to sai ki ga wani lokaci ana mai ɗaukan riƙon sakainar kashi, ko da ko shi ya zo da nufin aure ne. To in dai bata gan shi da abin da take so ba, to tabbas ba ta tsaya ta kula shi, ballantana ma ta aure shi. Tana nan tana jira sai ta sama mai gida, mai mota, mai inji suna maka wai gida da mota maka duk sati. Irin shi ake jira. To shine nake so mu janyo hankali a kan wannan al'amari da 'yan mata suke yi. Don idan aka duba da yawan mata da suka yi yawa a gari yanzu, bai kamata a ce mata sun tsaya suna wannan dube-duben ba. In dai ka samu namiji wanda zaka aura, wanda yake son ka don Allah, wanda aka yarda da halayen shi da addinin shi, to ya kamata a ce an aure shi, ba sai an tsaya an ce ya cika sharuɗɗan gida da mota ba, domin sharuɗɗan gida da mota ba sa daga cikin sharuɗɗan aure. Kuma Hausawa sun yi wani karin magana, suna cewa wai inda kwaɗayi da wulaƙanci ko sai a ce ƙuda wajen kwaɗayi aka halaka, wai kwaɗayi mabuɗin wahala. Har suka ce wai wanda ya hau motar kwaɗayi za a sauke shi a tashar wulaƙanci. To Hausawa ne suka yi wannan karin magana, amma da yawa yawa yanzu duka an bi kwaɗayin yawanci, ba wai ana duba cewa hadisin Manzo sallallahu alaihi wasallam wanda ya ce duk wanda ya zo da wannan iza atakum man tardawna dinahu wa khuluquhu, ya ce fazawwijuhu. Duk wanda kuka ya zo wanda aka yarda da addinin shi da ɗabi'unsa, sai ya ce to a bashi aure. To kin ga a cikin wannan magana ta Manzo sallallahu alaihi wasallam babu maganan gida da mota a ciki. Ba kawo gida ko mota ko wani kayan abubuwan jin daɗi na rayuwar duniya ba. To a ke hasashen ki, me kike ganin yake sa 'yan mata suke irin wannan dagewan akan cewa dole sai ka cika sharuɗan su na gida da mota sannan za su aure ka?
To, masu kallon mu, assalamu alaikum. Malama, abin da ke sa 'yan mata suke yin abun nan, kamar yadda kika ce, kwaɗayi ne da rashin wadatan zuci. Za ki ga yarinya tana tare da saurayinta, ƙila ma bai fara aiki ba. Suna tare suna soyayya. Muddin wani mai mota ya zo ko mai gida ko mai abin hannu ya zo, sai kiga ta fara wulaƙanta wancan sabida kwaɗayi. Kuma abin da ita za ta manta da cewa da kuɗi, da mai kuɗi da mara kuɗi, duka Allah ne ya yi su. Za ta iya tashi ta auri mai kuɗi a yau, gobe Allah ya hana shi kuɗi. Za ta iya ta tashi ta auri mara kuɗi a yau, gobe Allah ya ba shi kuɗi. Sa'an nan kuma akwai mostly abin da mata suke yi, suke cewa ready made. Su suna son su je gidan da already an yi komai da komai, kawai su je su huta. Wata sa'in ba laifin su ba ne, amma dai yayi yawa ne yanzu. Za ki ga yarinya 'yar gidan talaka tana hangen ta auri mai kuɗi. Sai ki ga ta jefa kanta ga wa'insu abubuwan da bai kamata ba. Idan dai har kika sa buri a zuciyanki, za ki ga lokacin da masu kuɗin suke zuwa, yawanci za ki ga masu kuɗin da suke zuwa ba sun zo don su aure ta ba ne, sai su ruɗe ta da kuɗi su mata wayo. Mostly kwaɗayi ke ja za ki ga mace ta zama 'yar duniya. Kuma ba ma 'yan mata ba ne kaɗai, da zaurawa ma suna yi. Bacin zaurawan, akwai inda ma za ki gan su matan aure ne, suna tare da mijinsu daidai gwargwado.
Allah ya rufa mishi, amma sun hanga wani da ke waje, sai kiga ta kashe auren shi, aurenta, dan ta je ta aure wannan mai kuɗi. Abin da mata ba su sani, yau idan kika aure mara kuɗi amma yana da zuciya, ai kin aure mai kuɗi ne, saboda ko ₦10 yake da shi, saboda zuciyar shi zai so ya kashe miki ₦7, ya riƙe ₦3 a jikin shi. Haka ko in kika je kika aure mai kuɗin da bai da zuciya, ga kuɗin kuma wallahi ba za ki iya cin shi ba, malama.
Sosai sosai.
Zai yi abubuwan da zai ga dama da kuɗin, amma ba yanda za a yi ki taɓa shi. Kin ga wannan duka kuɗi yake jawo shi.
Wannan gaskiya ne.
Wallahi malama, mostly yana faruwa ne ga matan da ina ga kamar mutuwan zuciya zan ce.
Wasu kuma za ki ga mazan saboda sun ga cewa abin da matan suka fi karkata a kai. Wani ba shi da fa ko sisi.
Eh mana.
Amma idan ya duba ya kalla yarinya, ya ga yana son ta, ya ga cewa kuma ya ɗan fara ɗan ko bincike akan ta, ya ji cewa fa ita wance kuɗi kawai take so. Sai ya je ya fara ƙarya. Ya je ya aro moto, sai ya kamo hanya ya zo. In aka ɗan yi sati ɗaya ko kwana 3 yana zuwa, sai ya ƙara canzo wata moto ya aro ta, sai ya ƙara zuwa mata da shi. Yana zuwa yana mata ƙarya, yana mata ƙarya. Wani in yana so ma ya cika burin shi, dole sai ya aure ta. Haka zai ta daurewa ya ta aro motocin nan. Wani hatta kayan da zai sa a jikin shi, zai je ya hayo kayan, ya zo ya saka a jikin shi, ya zo in ya gama ya je ya maida kaya ya biya kuɗi. Zai ta jan ra'ayinta har sai ta yadda ta aure shi, kafin daga baya ta tabbatar da cewa ba haka ba.
Ki tuna min da wani labari a Kano ne na ji labarin da ɗan jimawa. Yana zuwa gurin ta, kamar yadda kika ce, yana aro motoci da kayan sawa, to hatta lefen da aka yi aka kai gidansu aro ne. Da aka kai gidan da ma ya saka ta, irin ya yi an ara mashi ne for one week.
Iye.
Aka kai ta, ana ta cewa a ta yi goshi, ta yi goshi. Ana kai ta, ba a kai 3 days ba aka zo aka ansa kayan akwati. Ina irin wanda su je su ara a gidan, a gurin masu sana'a. Aka zo ya maida, ya ce kin ga ina akwatin ba naki ba ne, kuma in ban zo miki da shi ba, ba za ki aure ni ba. Aka ansa kayan akwatin, ita kuma sai ya ce gidan nan ma ba gidan mu je gidan mu a ƙauye, wallahi ƙauye kuma wallahi ƙauye ya kai ta yadda suka ce, dan dai ban gani ba, jin labarin ne. To kin ga irin wannan abun yana ja kwaɗayin da mata suke yi ke ja maza su dinga wulaƙanta su. Wani yana da kuɗin zai zo, amma tunda ya san ke mai kuɗi ne, zai nuna miki kuɗi, ya maki wayo, ya yaudare ki, ya tafi. Daga baya sai ki zo ki ce ya yaudare ki, alhalin ke ce kika nuna mashi kwaɗayin abin duniya. Dole ne mata su hankalta akan wannan abun. Ni a kullum nakan ce, idan yau kika tashi kika aure wanda bai da kuɗi, gobe wallahi Allah zai iya maida shi mai kuɗi.
Sosai kam.
Addu'a ne. Kuma ko da kin aure mara kuɗi, ke me yasa ba za ki iya ki dinga sana'a ba, ki dinga taimaka mashi a haka a haka har ki gani abu Allah ya ɗaga shi.
har Allah ya ɗaga. Ya ɗaga su tabbas.
Ke na ce ma ya kamata mata su saka a zuciyarsu su ce like idan ka aure namiji yau bai da kuɗi, sai kiga Allah ya ɗaga shi. Sa'annan kuma idan ma kina son mutum ko bai da kuɗi, ke a ra'ayinki ya kamata ki zama entrepreneur, kina yin sana'o'i har Allah ya ɗaga shi, kiga Allah ya ɗaga ku tare. Saboda wannan zuciyar da kika sa da zuciya ɗaya ne, ba dan kwaɗayi kika aure shi ba, malama.
Wannan gaskiya. Sosai, da yawa yawan mata abin da ba sa ganewa kenan. Za ki ga su kawai abin hannun namijin kawai suke hange. A'a, ba za su yi ƙoƙari bari wane in dai yana da ɗabi'u mai kyau, yana da hankali, kuma da addinin shi, an tabbatar da cika addinin shi. A'a, bari in aure shi, yana tunda kuma in kuma kika kula cewa shi mai nema ne, yana da sana'a, to zaki aure shi a cikin wannan sana'an, sai kiga Allah ya sa mishi albarka, ya yi miki abin da wani mai kuɗin bai miki ba. Da yawa da yawa akwai fa gidajen masu kuɗin da zaki ga gidan talaka ma sun fi su ma samun natsuwa da kwanciyar hankali ta ɓangaren ma abincin da za su ci. Wani gidan talakan in kika je, ba wai kuɗi ba ne, irin masu ɗan rufin asiri da kuma irin ƙarfin zuciya ɗin nan. Zaki tadda abin da ake ci a nan gidan, to a can gidan Alhaji ba a ci. Saboda da yawa akwai waɗanda suke da kuɗin amma hannunsu a haka, ba za su taɓa yarda su ba matansu kuɗi ba. Ko za ki ga komai ke abincin gidansu ma, wallahi ke kina cikin talaucin ki, in kika ji ba lallai ba ne ki iya ci. Saboda me? Saboda sun riƙe hannunsu.
Ana ganin kuɗin ne a gan shi kawai ya shiga babban gida, ya hau babban moto, amma in kika shiga matan shi ma wani zaki ga ma cewa ma abin tausayi ne. To in kuma kika shiga cikin gidan wani talakan, zaki ga abin gwanin ban sha'awa. So duk abin da ya samu ƙoƙari yake yi ya ga cewa ya kama iyalai, an rufa ma kai asiri, an rufa ma juna asiri. To me zai hana ƴan uwanmu mata ku ringa kula da irin wannan abu? Kar ki ce lallai lallai sai mai kuɗin, ƙila mai kuɗin ma ya zama ba alkhairi ba ne a wurin ki. Da yawa yawan mutane, akwai wata yarinya bana mantawa, ina ga abin da ya ɗan kai kamar shekara 4 haka. Ita ma haka irin wannan kuɗi kuɗi kuɗi. Wani yana son yarinya, yana nan yana ta son ta, suna ta ɗan soyayyan su haka, ustazu ne kaza kaza dai haka. Iyayen suka ga cewa ba ƙarfi gare shi ba, amma dai an yarda an amince cewa ya aure yarinya. Suna nan an fara abubuwan shirye-shiryen aure, kawai sai wani mai kuɗi kwatsam sai ya zo ya nuna yana son yarinya, ya ringa faman kashe mata kuɗi. Kafin ki ce meye, dandana aka birkita magana, aka wullar da wancan, aka ɗauko mai kuɗi aka ɗora akan magana. Daga ƙarshe an zo an yi aure, aka gama aure, aka tare, ya kai ta wani gida aka tare. Washe gari ya ce zai ɗauka yarinya, shi dama ba a nan yake aiki ba, zai tafi Abuja da ita. To maganar da ake kenan, tafiyan da aka yi har yanzu bai dawo da ita ba, ba numban wayanta, ba tashi, kuma ba a san inda za a gano shi ba. Wayanda aka yi ta bi cewa sun zo su ne a matsayin waliyan shi da mene da ƴan uwan shi, sai aka je aka samu ba ma ƴan uwan shi ba ne, irin kawai ƴan haya ɗin nan ne yayi ya kawo. To kin ga irin wannan kwaɗayi ya zo ya kai ta halaka. Iyaye kuma sun zo sun rasa yarinyar su a cikin irin wannan hali na kwaɗayi. Ƙila da wancan suka ba da yana nan suna ta lallaɓa rayuwarsu da shi da ita har Allah ya musu arziki. To abin da yawanci iyaye ba sa dubawa su ma kenan, idan ƴa ta ɗauko magana sai kiga sai su saka mata. Kuma ya kamata mu a matsayin mu na iyaye, idan yarinya ta ɗauko magana, ke sai ki tsaya, saboda ke kina da tunani, tunaninki ba irin nata ba ne, hankalinki ba irin nata ba ne, iliminki ba irin nata ba ne, shekarunki ba irin nata ba ne. Ya kamata ki yi mata tunanin abin da ita bata hango ba. Kamar yadda ake cewa idan wai babba, abin da babba ya hango yana kwance, to yaro kuwa ya hau rimi ba zai hango ba. To irin wannan tunani kana zo sai ka tunano ma ɗanka abin da shi bai tunano ma kanshi ba. Haba wance, me yasa zaki haka, kaza kaza, ni fa ina miki tunanin kaza, ina miki kaza. Sai ki ga kin dawo da yarinya cikin saiti. Amma yawancin iyayen, kamar ni ina ganin kamar suna da laifi. Me kike gani akan maganar iyaye?
Gaskiya iyaye na da laifi, kamar yadda kika ce ne, sometimes iyaye na da laifi, sometimes kuma ba laifin iyayen ba ne, ita yarinya tana bijirewa. So da dai sai iyayen ki ga sun ce da dai su mata dole, bari dai a mata abin da can dai ta ji ta ƙarasa. Wayansu iyayen kuma suna da kwaɗayi. Hausa suka ce kwaɗayi mabuɗin wahala. To kwaɗayin ne, su ma kwaɗayin abin duniya ne, sai ki gani yarinya tana zuwa da mutum mai kuɗi, za su ce, "Ah, maraba maraba a aminta." Wa'insu ba ma sa bincike, in dai yana sakan masu abin duniyan nan, shi kenan ya gama siye su.
A da ban kika ji ana bincike, to talaka ne ya zo, ɗan gidan Malam Shehu, ya sako yar jallabiyar shi da hula ta ɓani ka ji hadisi. Amma in dai aka ga mutum ya zo da babban mota, aljihun shi akwai to ba bincike wannan.
naira,
Kawai shi wannan ai an gama bincike tunda akwai kuɗin. Bincike ya riga ya ƙare daga nan ƙofar gida. To ko me za a yi shi ne a zo a yi a gama. To ya kamata dai ni ina ganin iyayen duk da haka su ƙara dubawa. Ai mu aka ba ragama, mu aka ba ragama, mu iyaye aka ce kamar ƴaƴanmu amana ne a wurin mu. To bai kamata duk abin da ɗa ya ɗauko, ko mai kyau ko mara kyau, mu iyaye a matsayin mu na mun ɗauko amana ne, kuma muna so mu ga cewa amanan nan mun sauke ta lami lafiya. To ai bai kamata a ce mun sa ido mu ce duk abin da yarinya take so za a shi za a mata ba. Dole a zaunar da ita, a gaya mata mai kyau da mara kyau, a nuna mata wannan fari ne, wannan baƙi ne. Uwa da uba su tsaya iya iyawansu su fahimtar da yarinyarsu, saboda kada ta shiga bala'i ko masifa. Idan ta shiga, ai su ma sun shiga. Saboda in aka ce ɗanka ya shiga wata fitina, to kai ma ka shiga ciki. To ya kamata ka fahimtar da ɗanka. Sai dai in kayi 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 abin ya fi ƙarfinka ne, to wannan sai ka saki. Amma ni ina ma iyaye kyakkyawan fatan cewa in dai har kin zauna kin tarbiyyantar da ƴarki yanda ya kamata, kin sa mata jin tsoron Allah a cikin zuciyarta tun tana ƙarama, kina nuna mata ta tarbiyyantu da ilimin addini, to da wuya kuma ki kawo mata wata shawara ta bijire ta ce lallai lallai ita fa ba za ta yadda ba. Gaskiya da wuya ana ba a ko da za ta ji abin ba daɗi, ina ganin za ta ɗan tsaya ta tunani kai Abin da fa mahaifiyata take gaya min gaskiya. Wani ma kuma ko da ya ji ba daɗi zai ce, to bari in bi maganar iyayena, ƙila idan na bi maganar su Allah zai taimake ni. Kin gane? Ba kamar idan ka bijire ba, wani abun zai iya samun ka na ɓangaren abin da ka bijire ma iyayen nan, sai ki ga Allah ya jarabce ka da wani abu wanda zaka zo kuma kana da na sani, abun babu daɗi.
kana da
Me zaki ce ma 'yan matan?
Eh to, ni dai shawarar da zan ba ma 'yan mata, ban ce wai su ce su je su aure talaka tukub ba mara zuciya. Kin sa akwai talaka tukub ce mazauni mara zuciya, ban ce
Ci me ake cewa, zaune gari banza.
Zaune garin banza, ban ce ta je ta aure su ba, kuma ban hana ta auren mai kuɗin ba. A masu kuɗin ma akwai nagari.
Akwai.
Amma dai duk wanda zai zo gurin ki, ki tabbata kin zauna kin miƙa ma wa ubangijinki lamarin ki a hannun shi, shi zai miki zaɓi na gari idan kika bar ma ubangijinki. Amma ba wai ki je ki ce ke sai mai mota ba, sai mai wannan. To wallahi wata ranar kika dage da cewa sai mai mota nan, sai mai kuɗi, zaki zo kina kuka da kanki. Ba wai fata nake miki ba. To ni shawarar da zan ba da mata dai, kafin dai komai ma mutum ma in zai yi, dinga yin addu'a, ya bar ma Allah komai lamarinsa, sai ki gani an yi dace, an dace. Malama, abin da zan ce.
Wannan gaskiya ne. To, da wannan magana da jan hankali da Fatima ta, ina fatan dai kun ji kuma za ku yi aiki da abin da aka faɗa, domin ai duk abin da za mu a matsayin mu na musulmi, an ce ma mai istikara, wannan shine ba mu Allah zaɓi. Abin da kika gani, ina son wane, ina son wane, to ki ba mu Allah zaɓi. Allah shi ya san menene ya dace da ke, menene zai zame miki alkhairi a rayuwarki a duniya da lahiranki gaba ɗaya. To sai ki ba mu Allah zaɓi, sai ki ga Allah ya zaɓo miki mafi alkhairi. Kada ki dage ko ki turje ki ce ke lallai lallai ke abin da kike gani shine daidai, shi zaki aikata. Wannan ba daidai ba ne. A madadin
Sinafa Yusuf
da Maryam Umar da ta riƙe mana kyamara, shugaban shirin Salisu Umar Salinga, ni Sira Shitu da na shirya na gabatar nake cewa ku ci gaba da kallon wannan tasha, kuna commenting, kuna liking. Mun gode.